Muna gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan rana yau ta buɗe wannan hanya daga Kokami zuwa Bazanga, daga Nahuce zuwa Danja. Mun gode ma Allah, Allah da ya kawo mu wannan lokaci. Allah ya tabbatar da wannan aiki, Allah kuma ya sa mu inganci ne.
A da farko muna ma Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan rana, wanda wata hanya ce tun iyaye da kakanni muke fata Allah ya kawo mu lokacin da za a yi ta, sai kuma Allah ya kawo mu a wannan lokacin gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya tabbatar mana da ita. Muna fata Allah Ta'ala ya tabbatar da ita, Allah ya saka da alkhairi. Yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah Ta'ala ya kai shi gidansa lafiya.
Gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da fara aikin gina wata hanya mai nisan kilomita 25 a ƙaramar hukumar Danja ta jihar Katsina. A ranar Alhamis 1 ga watan tara na shekarar 2022, Gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya ƙaddamar da fara aikin gina hanyar a garin Kokami da ke cikin ƙaramar hukumar Danja. Hanyar za ta fara daga Kokami, Bazanga, Nahuce ta ɓulle zuwa cikin garin Danja, dukkansu da ke cikin ƙaramar hukumar ta Danja. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake ƙaddamar da fara aikin gina hanyar, Gwamna Aminu Bello Masari ya jaddada ƙoƙarin gwamnatinsa na inganta rayuwar al'umma. Gwamnan ya jawo hankalin al'umma, musamman waɗanda za su amfana da aikin hanyar, da su kula da aikin da kuma ba da goyon baya ga masu aikin domin samun nasarar aikin.
Sarkin Kudu. Abinda ba aka faɗi, ina fata mutane za su saurara. Tsarin da aka yi da shi sabo ne. Idan an yi hanyoyin nan, duk wanda suka girta ƙauyensu, Allah ya sa kowane ƙauye nan na mai unguwa yana da iyaka, na dagaci ma yana da iyaka. To kan wa'annan iyakokin na kowane al'umma, kamar yadda ya ce, za a so su yi cooperative wanda za a ba cooperative ɗin kuɗi domin ya gyara hanyar, saboda kada ice ya faɗo, wani ya ce ai ba hanya ta ba ne. Wani ma wanda bai da babur ko bai da mota zai ce wani ke bin hanya an hanyar ba wani idan an bi hanyar an ɗauko abincin an kawo kasuwa zai amfana. Amma sai ka ya ce ai ni ban da mota, ban da babur, saboda haka dan me zan gyara hanya? To amma abin da za a kawo mashi na rayuwar shi a hanyar za a kawo. In hanyar na da kyau, abin zai zo cikin lokaci kuma zai zo da sauƙin kuɗi. Kuma shi in ya noma zai sayar da wanda zai zo ya saya, ba hanyar da ba. In hanyar tana da wahalar bi, cikin kuɗin abin da zai saya wurin da zai rage. Saboda haka wajibi ne mutane mu ɗauki abin da duk gwamnati ta kawo nan. To fa naku ne, in kuka bar shi lalace kuke da asara.
Daga ƙarshe gwamnan ya yi kira ga kamfanin da zai gudanar da aikin da ya yi aiki mai kyau kuma mai inganci, ya kuma tabbatar da kammala aikin cikin watanni 18 kamar yadda aka ƙulla yarjejeniya. Shi ma a nashi jawabin, kwamishinan ma'aikatar kula da muhalli ta jihar Katsina, Honorable Hamza Sule Faskari, ya bayyana cewa za a gudanar da aikin ƙarƙashin shirin samar da hanyoyi a karkara da bunƙasa amfanin gona da aka yi ma laƙabi da RAMP. Daga nan sai ya bayyana ƙoƙarin gwamnatin Aminu Bello Masari na inganta muhalli a faɗin jihar Katsina na gina magudanan ruwa da makamantansu. Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban shirin na jihar Katsina, Injiniya Falalu, ya bayyana cewa wannan aikin hanyar shine na farko a faɗin ƙasar nan ƙarƙashin wannan shiri. Ya ci gaba da cewa za a gina hanyar da kwalbatoci da magudanan ruwa, inda ya ce idan an kammala aikin ana sa ran za ta samar da hanyar shiga yankunan cikin sauƙi ba tare da wani cikas ba a kowane lokaci. A nashi jawabin, shugaban shirin na ƙasa baki ɗaya, Injiniya Aminu Muhammad Bodunga, ya ce wannan aiki shine na farko amma akwai wasu da dama na nan zuwa. Ya yi kira ga al'umma da su ba da haɗin kai da goyon baya. Shi ma a nashi jawabin, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗanja, Honorable Shamsuddin Abubakar Dabai, ya gode ma mai girma gwamnan jihar Katsina akan ɗimbin ayyukan raya ƙasa da ya gudanar a ƙaramar hukumar Ɗanja.
Muna godiya ga Allah da ya ba mu dama muka halarci wannan taro kuma muke wannan taro. Muna roƙon Allah ya sa yadda muka fara shi lafiya, Allah ya sa mu gama shi lafiya. Mai girma gwamna, babu abin da za mu ce maka sai godiya Da fatan alkhairi da roƙon Allah ya ƙara maka ɗaukaka. Ƙaramar hukumar Ɗanja ba ta san ana mulki ba sai da ka zo. Tsakani da Allah, idan al'umma za ta yi gwamnatin ta adalci, to idan ana faɗin cewa ga bulldozer ta karkara, mai girma gwamna, ka ci wannan suna, ka wuce wannan suna. Sanin kanmu ne, na faɗi a baya, wasu ma sun faɗi cewa mai girma gwamna ko da a ƙaramar hukumar Ɗanja aka haife shi, tsakani da Allah iya abin da zai iya mana kenan. Idan ba mu manta ba, akwai ayyuka kala-kala wanda ya tashi daga dam, wanda kusan a jihar Katsina babu project ɗin da ta kai wannan dam na Ɗanja yawan kuɗi da kuma alfanu da zai yi ga al'umma. Akwai gyaran asibitoci, manyan asibitoci da na Ɗanja da na Dabai. Makarantu ba zan iya ƙirga su ba don ba su kirguwa a ƙaramar hukumar Ɗanja. Hanyoyi, an yi hanya daga Dabai zuwa Kahutu zuwa Cediya har boda da Kano State. Sannan akwai magudanan ruwa waɗanda aka yi, su ma masu yawa ba za su kirgu ba. Al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanja, Your Excellency, ba zan cika baki ba, amma dai zan faɗi da babban murya cewa a jihar Katsina ƙaramar hukumar Ɗanja na iya tsayawa da ƙafafunta, saboda al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanja ba gajiyayyu ba ne, ba kuma lazy ba ne.
Haka zalika, shi ma wakilin kamfanin na Mozakat da za su gudanar da aikin ya yi godiya a kan yadda aka ba kamfanin damar gudanar da wannan aiki tare da yin alkawarin kiyaye yarjejeniyar da aka kulla ya junansu. Saboda haka za su tabbatar da yin aiki mai kyau kuma mai inganci, za su kuma tabbatar da sun kammala aikin cikin watanni 18 kamar yadda aka yi yarjejeniya da su. Daga ƙarshe, shugaban ƙaramar hukumar ta Ɗanja, Honorable Rabo Tambaya, ya yi jawabin godiya tare da fatan alheri ga gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari.
Gwamnan jihar Katsina, kamar yadda na fara, muna so mu godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin tarihi a tarihin ƙaramar hukumar Ɗanja da jihar Katsina, inda aka samu wannan muhimmin aiki da ya haɗa garuruwa da dama. Wannan aiki da mai girma gwamna tare da sauran development partners da World Bank da federal government da shi mai girma gwamna ya assasa, muna so mu yi godiya a gare shi. Dama ba shi bane abu na farko da ya fara mana. Mutanen ƙaramar hukumar Ɗanja sun sha da ribar demokaradiyya a ƙarƙashin shugabancin shi. Ɗaya daga cikinsu shine samar da dam da ya yi, wanda tun lokacin Sardauna mutanen ƙaramar hukumar Ɗanja ke neman a yi masu dam, sai lokacin Right Honorable Aminu Bello Masari aka samu. Your Excellency, muna godiya da wannan abu, kuma ina tabbatar maka da cewa zai bunƙasa local economy ɗin mutanenmu.
Wasu daga cikin al'ummomin yankin da za su amfana da aikin hanyar sun bayyana farin cikinsu a kan samuwar wannan hanya wanda suka ɗauki lokaci mai tsawo suna nema.
Wannan hanya, farin cikin da muke da shi ba misaltuwa. Mun daɗe shekara shekaru muna nema a mana hanya, Allah bai sa an yi ta ba. Amma yanzu gaskiya muna farin ciki sosai. Iyaka abin za mu ce, Allah ya sa albarka, Allah sa a yi ta lafiya a gama lafiya.
Da farko muna ma Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan rana, wanda wata hanya ce tun iyaye da kakanni muke fata Allah ya kawo mu lokacin da za a yi ta, sai kuma Allah ya kawo mu a wannan lokacin, gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya tabbatar mana da ita. Muna fata Allah Ta'ala ya tabbatar da ita, Allah ya saka da alkhairi. Yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah Ta'ala ya kai shi gidansa lafiya.
Muna gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan rana yau ta buɗe wannan hanya daga Kokami zuwa Bazanga, daga Nahuce zuwa Ɗanja. Mun gode ma Allah, Allah da ya kawo mu wannan lokaci. Allah ya tabbatar da wannan aiki, Allah kuma ya sa mu inganci ne. Allah ka sa muna da rabo akan hanya.
Dan albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Taron ƙaddamar da fara gina hanyar ya samu halartar babban sakatare na ma'aikatar kula da muhalli ta jihar Katsina, Alhaji Abubakar Gege, shugabannin shirin wannan shiri na jihohin Kebbi da Kano, sai sarkin kuɗin Katsina hakimin Ɗanja Alhaji MT Bature tare da magaddansa baki ɗaya da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.